Fassara fina-finan Indiya da ake zuwa Hausa shi ma ya haifar da sharri sosai, domin al'adun wasu ake fassarawa zuwa yarenmu. Saboda haka sai ya zama abubuwan da ake faɗa na batsa da kafirci da yaban gumaka da waye an fito da su. Da ba ma ji ma, da can muna kallon Indiya amma ba ma ji, mu san me suke cewa ba. To yanzu amma da aka zo da ƙarya da gaskiya ana faɗa ga abin da suke faɗa. To saboda haka wannan ya ƙara sawa mutane sha'awar irin waɗannan. Kuma fina-finan kudancin Indiya duk mafi yawansu na zubar da jini ne da sare-sare da kashe-kashe da raba mutum da gundun gundi saboda tsabar ƙarya. Nan ne za ga mutum mai sufurin, wai a buga mutum akan ƙasa kuma ya sama saboda sufurin ne shi, saboda tsabar ƙarya. To ina ga a shirin fim da wuya da China da India ba wanda ya fi su ƙarya da Amurka. Fim ɗin Amurka ne za a tura mutum ɗaya je tashi gari guda. A China za ka ga mutum 1000 sun haɗu, amma shi kaɗai ya buge su. Kuma kowa da bindiga, kowa da wuƙa a hannunsa da sanda, amma shi ba wannan duk sai kashe buge mutum 1000 ɗin. Haka Indiya ne za ka ga mutum daga nesa an taɓa wata ta ce masa kaza, ya je ya sha shayi, ya sha ruwa, ya wasa ya wasa, kuma ya taho, kuma harshashi aka harbo, harshashin yana jiransa sai ya zo ya tare harshashin. Akwai ƙarya. Ina haka fa za a yi fa aka harbi wata, aka harbi wata, wasu yana can wani gari, ya taso daga garin ya zo har ya makara, har ya tsaya ya hau mota, ya kaza ya kaza, duk harshashin bai isa ba, sai da ya zo ya tare shi. Wannan tsaba wato ƙara promoting din ƙarya a duniya ne. To suka ce ba su yarda da wannan ba.